Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa ya ce maganar yin kaki da tofar da miyau a cikin masallaci a irin wannan yanayi, ai haramun ne kazanta masallaci. Dama duk wanda zai tofar da miyau ko kaki a rigarsa zai sa kai, ko a hannun riga, ko a hankici, ko a wani toilet paper da yake da shi, ba wai ya zuba shi a kafet ɗin masallaci ba. Wataƙila akwai cuta a bakinka ko akwai ƙwayoyin cuta da kake fitarwa. Idan ka tofa shi a masallaci, in wani ya sujada akai ya ɗauka, ka cutar da shi, ka aikata haram. Da haka da aka ce a iya tofar da yawu ko majina ta dame ka, ba wai ana nufin ka zuba shi a masallaci ko ka samu windon masallaci ka tofa shi ba, ko ka sa hannunka ka katso majina ka goge a cikin kafet ba. Wanda mutane suna irin wannan ɗabi'ar ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma za su cutar da 'yan uwansu. Ba wanda zai so a ce ya sujada ya ji ya yi sujada akan majina, ba zai ji daɗi ba. Allah gane da mu. Wannan mai tambaya yake cewa wai an ce masa yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, kullun ya rinka yin wannan kafin ya rinka yin wannan addu'ar lokacin fitowar alfijir kafa 100 zuwa ta da ya kama sallah asubahi. Idan mutum yana yin wannan addu'ar zai wadata da arziki har ma da kusa da shi, menene kusa da Allah. Wai mai hukunci wannan addu'ar? Wallahi ban san wannan addu'ar ba. Eh, ban san ingancinta ba, kuma ban taɓa jin ta ba sai a bakinka. Ka bi a hankali. Duk wani abubuwan da ake cewa kafa 100 kafa 100 za ka samu kaza, za ka samu kaza, ka bi a hankali da su. Addu'o'i ne yan bid'a suke rarraba wa mutane haka kawai, mutum da ka sai je ya kirkiri abu ya ce aje a yi tai za a samu kaza. Da haka kar ka yadda kai sai ka san ingancin addu'ar, kar ka yi. Kuma duk malamin da ya gaya maka wani irin wannan, to sai ka tambaye shi ko a ina zai ka samu ka karanta. Menene hukuncin wanda ya bari wani ya bi shi sallah a lokacin da yake yin nafila? Ba laifi, a ya halatta mai farilla ya bi mai sallar nafila, ko mai nafila ya bi mai sallar farilla. Duka wannan ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Daman so ake dai ai jam'i. Wasu mazhabobin ne suka ce mai farilla ba zai bi mai nafila ba saboda an samu bambancin niyya, wannan niyyarsa farilla, wannan niyyarsa nafila. To amma wasu malaman suka ce a'a, ai samuwar bambancin niyya baya hana ai jam'i. Ga manzon Allah ya bi mala'ika Jibrilu sallah a masallaci gaba ɗaya fa, Jibrilu ya zo ya wuce ya yi limanci, annabi yana bin su, sahabbai suna bin annabi. Shi Jibrilu ai sallar ba wajibi ba ne a kansa, nafila ce, amma manzon Allah sallar farilla ce a kan shi. Ina fata ana fahimta. Da haka ba laifi ba ne dan an samu bambancin, ba ni sunan shi, bambancin niyya. Kawai ka bi shi, mai farilla zai iya bin mai nafila, haka mai nafila zai iya bin mai farilla. Huzaifa ibn al-Yamani yana da masallaci a Madina, yakan zo ya bi manzon Allah sallar isha'i, sai annabi ya gama isha'i, shi kuma ya je masallacinsa suna jiransa ya zo, shi liman ne, ya zo ya musu sallah. Kaga shi ya yi sallar farilla tare da annabi ko? Ko ba ka ba ne? Yawwa. To sai ya zo masallacinsa kuma aka tada masa iqama kuma ya wuce ya musulmanci. Me matsayin sallarsa a lokacin? Nafila ne. Su kuma fa? To kaga ashe ba laifi dan mai farilla ya bi mai sallan nafila. Haka mai nafila ma zai iya bin mai farilla. Ya tabbata a hadisi cewa wanda yi sallah a wani wuri sai je tarar da wani masallaci inda ya je suna sallar jam'i, an kira sallah, ya shiga ya bi su. Annabi ya ce wannan wanda ya bi su ta zama nafila. Yanzu kaga su farilla suke, shi kuma yana mai. To kaga ashe ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. Da haka duka ba laifi ba ne, kowa zai iya bin kowa, ba sharadi ba ne daidaituwar niyya tsakanin masallata guda biyu.
Wannan ya ce yana cikin yin sallah sai wayarsa ta faɗi sai ya ɗauka. Ya yi laifi? Za mu zo mu karanta wannan, duk akwai irin waɗannan abubuwan ƙanana, na kawo su wajen kusan guda abu guda 40, amma ba lokaci. Sati mai zuwa zan ƙarasa mana su don mu ji su. Ba laifi wani motsi da mutum zai yi a sallah ba mai tsawo ba, wani aiki da mutum zai yi a sallah ba mai yawa ba, baya ɓata sallah. Me dalili? Manzon Allah wata rana yana sallah, Nana Aisha tana kwance a gabansa. Idan ya zo sallar dare ne, idan ya zo zai yi sujada sai ya taɓa ta, ya ture kafarta, in ta naɗe sai ya sujada. Kaga ai yayi wani ɗan aiki. Da haka ɗan ƙaramin aiki a sallah baya lalata sallah. A waya ce ka ɗauko, a ƙofa ce ka ture, a yaro ne zai ɗauki dutsen guga ka ɗan ɗauke, wannan ba laifi ba ne. Allah gane da. Wannan ya ce Allah ya sa mu cikin masu sauraron karatu a cikin imani, amin. Mutum ne ya yi tafiya zuwa wani gari, tafiyar tashi ta ɗauke shi tsawon wata guda kafin ya dawo. Zai iya yin sallar ƙasaru har wata guda ko kuwa sallar raka'a huɗu zai rinka cikawa? Ya halatta mutum ya ƙasaru ko da sama da kwana 4 ne a bisa zance mafi inganci. Amma ku sani akwai saɓanin malamai, akwai malaman da suka hana a yi ƙasaru sama da kwana 4. Duk wanda ya wannan ba baƙo ba ne. Suka ce mai baƙo shi ne yake ƙasaru. Baƙo ku kwana 3 ne, kana cika kwana 4 shikenan. Aka ce ko mutum ne ya zo maka baƙunta gida, umarnin da aka bayar ka taimaki baƙo na kwana 3 ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu dinna, da hadisin da ya tsoratar ga wanda ya tozartar da baƙonsa. Baƙo, wajibcin kulawa da baƙo kwana 3 ne. Duk wanda ya zo maka gida ya wuce kwana 3 to ya zama ɗan gari. Kwanan farko dole a nemo masa kamar yadda za a nemo jaririn gida. Kwana na biyu haka, kwana na uku haka. Amma in ya ƙara kwana ɗaya sai ka ce to zo mu tafi kasuwa, ku je ku nemo tare. To aka ce an yi uzuri ne ga su waɗancan malaman suke cewa mutum ya yanke sallah a matsayinsa matafi yana baƙo kwana 3, in ya wuce wannan zai cika sallah, haka suka faɗa. Amma rajishin magana an samu sahabbai wani ya yi wata 2 yana ƙasar, wani ya yi wata 3 ma. In dai mutum sunansa matafiyi kawai, wani uzuri ya kai shi yana ta zurubtu da zirga-zirga bai dawo ba, in dai matafiyi ne, in an ganka zaka ce kai musafir ne, to ya halatta kai ta yin ƙasaru har lokacin da zaka dawo. Akwai wanda ma suka zo ruwa ya tsare su a hanya, watanni suka yi a bakin kogi suna ta yin ƙasaru. To kaga magana kwana 4 kaɗai shine za a yi ƙasaru, kaga tana da ɗan rauni. Da haka in kana da ra'ayi za ka iya yin ƙasarunka a haka. Sun yi saɓani, shin ƙasarun nan kam dole ne ko dai rahusa ce? Ita ma wata matsala ce. Akwai daga cikin malamai da suka tafi akan cewa ƙasarun nan rahusa ce, in ka ga dama ka yi, in ka dama kar ka yi. Ma'ana ko da kana tafiya in ka dama ka je ka yi raka'ar ka 4 kawai. Akwai wanda suka tafi akan haka. Akwai wanda kuma suka ce ai baka da zaɓi, ai kana yin tafiya in dai sunanka matafi ne automatically sallar ta dawo mai raka'a 2. Hadisi cikin Bukhari ya tabbata cewa da sallah asalinta raka'a biyu ne, wato kamar sallar tafiya, kamar sallar tafiya. Suka ce wannan hadisin yana nuna cewa kana buga mota da ka fara tafiya ka bar gari, sallah ta canja daga raka'a 4 ta canja ta dawo mai raka'a 2. Don haka idan ka zo kai raka'a 4 ma sai Allah ya tome ka, me ya kai ka kai raka'a 4, ai tunda kai matafiyi ne. Suka ce asalin sallar tafiya dama raka'a 2 ne, sai aka ce aka ƙara raka'a 2 aka mai da ita ta zaman gida. Kenan da mutum ya yi tafiya ƙasaru zai. Kenan ƙasaru azima ce, dole ne, ba rukusa ba ne. Wannan kuma wani karatu ne shi ma mai zaman kansa, kuma kowa yana da hujjoji da dalilai, amma ba mu da lokaci. Wata rana in za mu zo salatul qasr insha Allah a cikin littafin nan sai mu yi ƙoƙari mu kawo maganganun malamai akai. An gane wannan? Wannan ya ce idan kana sallar magariba, mai gida, wannan mace ce ta aiko, sai mai gida sai ya zo yana neman wani abu, sai kai masa nuni haka kaɗan ishara ko kai gyaran murya. Shi ma duk yana cikin karatun da za mu yi sati mai zuwa. Shin irin wannan insha Allah yana ɓata sallah ko baya ɓata sallah?
Sallah bata ɓaci ba, 'yar ƙaramar ishara ko gyaran murya bata ɓaci sallah ba. Dan an ce mana idan aka yi maka sallama kana sallah, kana iya amsa sallama kana sallah. Ya ake amsa sallama ana sallah? Haka ake. Assalamu alaikum, sai ka ɗaga hannu. To kenan kaga akwai wani aiki ba a cikin sallah yake ba, amma bai ɓata sallah ba. To sun yi magana kuma, shi ya halatta ma ka yi wa mai sallah sallama, kai kuma ka san mutum yana sallah ka mai sallama? To shi ma in Allah ya sa mun samu lokaci sati mai zuwa za mu tattauna. Wasu sun ce kar a yi, wasu sun ce kuma waye ya ce in wani yana sallah ka kamar sallama? An ce kawai in ka haɗu da musulmi kamar sallah, kai masa sallama. To shi ma duk saɓanin malamai. Ku yi haƙuri, haka karatun fiƙihu yake, haka yake cike da waɗannan abubuwa ɗin, saboda shi ne addinin. Allah gane da mu. Wani yana tambaya akan hukuncin bacci da janaba. Mutum da janaba a jikinsa ya ƙi yayi wanka da daddare, ya ci gaba da yin bacci, sai daga baya yayi wanka, shine abin da yake nufi. To sai ya ce idan har ya halatta a yi bacci da janaba, to ina maganar azkar da aka ce a yi? Mutum zai azkar da janaba? Ƙwarai kuwa, ya halatta a yi bacci da janaba, kuma ya halatta a yi azkar da janaba a jikin mutum. Ai mutum yana ambaton Allah a kowane yanayi. Na Aisha ta shikana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi yana ambaton Allah a duk yanayin da yake ciki. Ba inda aka ce wai dan kana da janaba ba za ka kira Allah ba. Da haka za ka iya yi. Haka sahur da janaba ana iya yi. Nana Aisha ta ce muna yi ni da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda janaba ta kama shi, in ya ga dama ya tashi a tsakar dare ya wanka, in ya ga dama ya mai da bacci, ya ta baccinsa, in ya tashi ya wanka, ya je ya yi sallarsa, wannan babu laifi. Wallahu alam. Ya halatta kafiri ya yi sallama kuma amsa masa? Akwai saɓanin malamai. Daman dai shi kafiri ba a ce ya sallama ba, dan ba harkarsa ba ce. Baya sallah, baya azumi, wa ya kai shi sallama? To amma akwai kafiran da yanzu tunda sun saba da musulmi sai su rinka sallama. To sai magana amsa kafiri sallama. Wasu sun ce ba za a amsa ba tunda ai kafiri ne. In ka ce wa alaikum salam, addu'a fa ka masa, amincin Allah tabbata gare ka. Yanzu ya cancanta a ce amincin Allah tabbata gare shi? Kahiri arne wanda baya sallah a ce amincin Allah? A'a, wannan musulmi ne ake cewa amincin Allah tabbata gare shi. Wasu suka ce ana amsa sai a ce alaika ko alaika kawai a tsaya, ba za a maimaita magana amincin ba. Wasu ma suka ce ku yi banza da shi kawai, kar ma ka maida masa, ka ce yawa. Ko da ke yanzu a cikin musulman ma akwai masu wannan gargajiyar. Ka zo ka yi wa mutum sallama da fidda makharijin huruf da tajwidin ka, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ji ya ce yawa. Dan gargajiya kenan. A daina yi, ba kyau. Mutum yana ko wani ya zo zai wuce, barkan ku dai. Haba mala, barkan ku dai. Sai dai ka ce assalamu alaikum, barkan ku da yamma, assalamu alaikum, barkan ku dai. Amma kawai barkan ku dai. Wani ya zo yana tambaya, ya tarar da mutane a gindin bishiya, da ya zo bai yi sallama ba, yana zuwa sai ya ce barkan ku dai. Sai ya ce da Allah gidan Alhaji wani nake nema. Sai wani ya ce masa yana nan a layin sallama idan ka tsallaka nan baya. Sai ya gaba, bai gane ba. Yana nan a layin sallama in kai gaba, ma'ana baka mana sallama ba, kana mana magana. To sai a rinka koya musu. Ko wani kuma dan boko ne, excuse me. Mutum musulmi zai shiga ajin ɗalibai, wai ce lecturer ne, wai bature ne shi. Za ka shiga ajin ɗalibai, musulmi ne, wai excuse me please. Haba malam, baturen yana can yana baka umarni, kana nan. Kai musu sallama, assalamu alaikum, ka shiga. Ni ban san me yasa mutane suke kyamar sallama ba. Kamar yanzu wasu ne daga cikin ma'aikata jirgi, ai ku ɗauki mutane za ku kai su Saudiya, ku ɗauki mutane za ku kai su Umra, ko ku ɗauki mutane za ku kai su wani gari. Mutum ya buɗe baki ya ce bismillahir rahmanir rahim, zai fara tuka jirgin nan, ko kuma zai fara magana wa mutane, sai fara excuse, ko kawai ya hura loudspeaker, bai zai magana ba, saboda yana jin tsoron Turawa za su zo su rataye ka ne. Akwai wani laifi dan ka ce assalamu alaikum ka ci gaba da turancinka? Akwai laifi? Babu laifi. Me a ciki? Jirginmu ne, namu ne.
Garinmu ne, ƙasarmu ce, mu ne a ciki, akwai laifi da an mana sallama? To sai mu yi ta kyamar addini, ni ka kasa gane, sai mutum ya fito kuma an zo ana sallah kuma sai ga yana ta abin nan. Ya kamata mu rinka ɗabbaka addini ko ya ne a cikin al'amuranmu. Wannan ya ce abokinsu ne wai ya cire kuɗi a cikin wani akwatin masallaci. Allah sa dai ba namu ba ne kuka ɗebe mana. Wai sai ya je ya gaya musu shi fa ya buɗe akwatin masallaci ya ɗau kuɗi. To shine suka samu saɓani. Wai sai wasu suka ce ka je kai ta tuba. Wasu kuma suka ce wallahi ko kiyama ta tashi sai ka biya kuɗin nan. Wai waye mai gaskiya a ciki? Ba a cin kuɗin mutane a je a istighfari, mayarwa za ka yi. Ka je ka mai da kuɗin da ka cira. Kar ka manta kuɗin masallacin nan fa, wato mutane abin da ba sa gane. Kuɗin masallaci fa kuɗin wani ne. Wani ne yana son kuɗinsa, yana neman Allah, yana neman aljanna, ya ɗauka ya bayar. Kuɗin wai sai wani wai ya zo ya sa hannu wai ya ɗauke kuɗin wai ya je ya biya buƙatarsa ta karan kansa. Kuma Allah ya ƙyale ka? Ai ba ya bayar ba ne dan kai gangan jikinka, ya bayar ne dan maslahar masallaci. Yaya mutum zai zo ya ɗauki kuɗinsa yana neman Allah, yana neman aljanna ya saka, ka zo ka ɗauka ka je ka yi cefane da shi. Kuma wani ya ce wai ka je ka istighfari, wani istighfari za ka yi? Biya za ka yi, sai ka biya. Ayin za ka ci kuɗi ma to kar ka ci dai na masallaci. A akwai haɗari. Wani wallahi bai da abincin da zai ci, zai haƙura yana neman Allah ya yi masa rahama ya sa wannan kuɗin, sai ka ɗauka ka cinye saboda baka da hankali. Kai za ka iya tsayawa gaban Allah ka ba da jawabi akan wannan? Ai in dai baka saka ba to kar ka ci. Allah ganar da mu. Wannan ya ce yana neman addu'a, ya ce sun biya kuɗin umra, gashi kuma an rufe wajen, an rufe. To ban sani ba dai. An rufe Tom Print. To Allah ya mayar muku, za a buɗe insha Allah. Za a buɗe Tom Print. Ana ta ɗan samun matsalolin zuwa umra a 'yan kwanakin nan. To an ce mutane sun yanki bizoji sun tafi sun ƙi dawowa. To gaskiya dai duk ɗan Najeriya kam yanzu in ya tafi wata ƙasa ai da wahala ya dawo. Wallahi ko ni da nake muku wa'azin nan, inda zan samu wani wuri a shimfiɗe ni wata 2 wata 3, wallahi zama na zan yi. Allah kuwa. To amma akwai nauyi da 'ya'ya da iyalai da abin nan. Ba fa goyon baya nake ba fa, ku fahimce ni. Yawa yanayin ne da muke ciki. In ana so mu dawo a kyautata mana gaskiya. Wani ya ce wai daga Rijiyar Zaki ne wai ya taho ya zo nan Gadon Ƙaya. Motarsa a Sharaɗa ya zo, motarsa a Rijiyar Zaki sai ta nuna masa danja. Sai ya shiga gidan mai ya ba da 10,000 sai zuba mai. Yana shigowa Sharaɗan wai sai danjar wai ta daɗa dawowa. Ya ce he? Ya ce ma'ana kenan yanzu na sha man 10,000 daga can zuwa nan? Haka fa ake ciki. Yanzu duk mai babur in ka karɓi aro sai ce da Allah ka ɗan zuba na 2,000. Ba a ba da aron babur yanzu kawai a hau a tafi. Ba a bayarwa. Al'amura sun canja, rayuwa ta yi ƙunci, abubuwa sun yi matsi. To shi yasa duk wanda ya ɗan samu dama ko biya masa aka in ya je ba zai dawo ba. Su kuma can akwai masu tsoron Allah, an ka fito ko ba komai ma dai ka ɗan sha ruwan Zamzam, ka ɗan samu abinci. Galiban ka zo wajen haramin nan ko da azumi ko ba azumi sai ga ana ta raba abinci. Su kuma sun fi ƙarfin abinci, mu ne abinci ya fi ƙarfin mu. Duk ƙasashen da suka ci gaba malam ba magana abinci suke yi ba malam. Kun lura da wannan? Duk ƙasashen da suka ci gaba ko da ana a Afirka ba a magana abinci, an wuce shi. An fi ƙarfin abinci, abinci sai dai a zubar. Akwai ƙasashen da ko almajiri ba su da shi. Almajiri a nan kusa da mu bai fi awa 2 awa 3 ba, wallahi almajiri ba su da shi. In ka ci abinci ko mun tattalin ka sai dai ka zubar da shi. Da haka abinci ba kes ɗinsu ba ne, da talaka da mai kuɗi kowa yana cin abinci. Mu ko yanzu tashi hankalinmu abinci. Kaga ana cikin wahala. To sai mutum ya je ya samu ɗan abincin da zai ci sau uku lafiya lafiya. Kaga ina zai dawo? Ai sai dai an koro shi. To wallahi suna can 'yan Najeriya kam sun samu gindin zama. Allah ya fito mana da ku, ku fito mu ɗan shiga mu yi umra mu ma mu dawo. Allah ya mana afuwa. Waɗannan duk addu'o'i ne suka tuturo a yi musu addu'a.
Muna fatan duk wanda ya turo takarda ya mai addu'a, Allah ya biya mai bukatarsa. Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana. Allah ka ji kan iyayenmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.